Wannan gaban barin dan yi wani gyara. A satin da ya gabata kun san mun sake sako akan maganan littafin da muka karanta na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a faslun fi khitanihi sallallahu alaihi wa sallam. Nayi bayani akan cewa matsayin kaciyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko shayinsa. To da na zo yin bayani akwai kuskure da na yi wanda nake bukatan ku gyara shi, ko dai ƙarancin bincike ko kuma ƙarancin ilimi na ko kuma kuskuren tuntuɓen harshe shine na ƙarshe. To bari gyara ku ji. Na karanta akan cewa waqad ikhtalafa fihi ala salasati aqwalin, cewa babu shakka malamai sun yi saɓani har maganganu guda uku. Mun karanta maganganun a nan. Saboda haka ahaduha na farko annahu wulida makhtunan, cewa an haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shayinsa yana mai farin ciki, masruran kuma mai yankakken cibi. Wannan shine gyaran masruran, saboda a wancan ranar ma ni bana iya tunawa, ban yi tsammani ma na fassara magana masruran ba. Abinda na yi magana kansa shine kawai makhtuna, saboda shine abin da nake nema. To wannan idan akwai kuskure akai wannan, ko dai ƙarancin ilimi na ko kuma ƙarancin bincike na, wannan fa lillahi alhamdu. Amma dai wanda labarin ya kai masa ko wanda ya ji karatun a satin da ya gabata sai ya gyara. Masruran shine mai yankakken cibi. Ina fata an fahimta. Wannan amana ne na ilimi, saboda haka dole mu haska wannan. To a daidai wannan gaban, sannan saƙon da nake so in isar shine waɗanda suke yin bayani akan cewa faɗin cewa an haifi manzon Allah da shayinsa, da Ahlus sunna suke cewa dan me yasa za a faɗi wannan, wai me amfanin haka? Akwai amfani. Baka karatu ne shi yasa baka san amfanin ba. Ka san me yasa muke inkari akan haka? Saboda a jahiliya idan aka haifi mutum da shayinsa hakan wani kaskanci ne a al'adar Larabawa, kuma yana cikin naƙasu ne, yana cikin abin da akan zagi mutum da shi. A Yahudance ma abokance haka ne ko? Saboda haka shi yasa muke tunkuɗa abin wa annabi mu kuma ku gane ba. Kuma Allah ya ɓoye hikima sai bai yi shi a haka ba, sai da aka haife shi sai ba ne sai baffansa sai masa. Saboda a jahiliya, ka koma jahiliya ka gani, da idan aka haifi mutum da kaciya sai su ce ai khatanahul qamar, sai su ce ai wato tsafin su na watanni shine masa kaciya. Khurafat ne na tsafe-tsafe, saboda haka naƙasu ne a jikinsa. Idan ka koma tarihi na jahiliya, a jahiliya kafin bayyanar musulunci, Imrul Qais sun yi rigima tsakaninsa da wane, da ɗaya daga cikin wato ainihin sarakuna na Kaisar. Har ya zo ya zargi wannan sarkin Kaisar ɗin ya taɓa ganin shi a bayan gida. Sai yake ce masa yana daga cikin aibin da Allah ya maka shine aihuwanka da kaciya aka yi. Kaga a jahiliya suna aibanta mutum idan an haife shi da mene? Dama wallahi da yake yan bid'a tosassu ne, ba su san addini ba. To kaga shine suke so su jingina wa annabin mu wani aibin da Allah madaukakin sarki bai jingina masa ba. Mun daga littafi a nan, mu'jizozi dubu nawa na Annabi Muhammad, ka je ka ɗauka ka karanta, ka je ka ɗauka ka karantar da al'umma, amma banda ƙarya. Annabi Muhammad ya fi ƙarfin sai an yi ƙarya a gaya masa mene, a bashi darajarsa, ya fi ƙarfin wannan wallahi, ya fi ƙarfin wannan. Ina fata an fahimta. So saboda haka sai mu yi ƙoƙari mu tsaya a inda aka umurce mu da inda aka hane mu. Allah ya ba mu daman iko da kuma tsayuwa yadda ya dace. Mu karanta salisan malam, saura minti nawa? Mu je salisan na uku, shurutu shahadataini, sharadin shaida guda biyu. Shine shurutu la ilaha illallah. Menene sharadin su? Kace la ilaha illallah, me sharadin ta? Yace la budda fi shahadati la ilaha illallah min sab'ati shurutin. Dole ka yadda la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai. Duk wanda ka sauka kai menene? To kai ka sauka akan kalmar la ilaha illallah, yana buƙatan ka sabanta shi yadda ya tsaya. An gane? La tanfa'u qailaha illa bi ijtima'iha. Babu yadda za a yi wannan kalmar ta amfane ka sai ka hada su gaba ɗaya. An gane? Wa hiya ala sabilil ijmali, su ne akan a bisa yanda aka tattara su ga sunan. Abu na farko, al-awwal, al-ilmu al-manafi lil jahali. Dole ya zamo kana da ilimi akan sanin la ilaha illallah wanda yake kora jahilci. Ka yadda da la ilaha illallah, me yasa kai ka kasa yadda da in kai addu'a Allah ba zai karɓa ba sai ka hada da mai Allah shan angonku? La ilaha illallah ka da saura.
La ilaha illallah, kana nema a wajen Allah kuma kake jiran wani dan adam kake tsammanin sai ya azurta ka tukunna kafin ka samu? A'a. La ilaha illallah almanafi lil jahal shine duk wani lamari wa Allah ake miƙawa. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in ka shiga damuwa Allah. An gane wannan? Duk abin da ya same ka Allah ne. Ba wanda ya isa ya ɗaga ka sai Allah ya ɗaga ka. Duk wanda kuma ya ce zai yi faɗa da kai bayan Allah ya ɗaga ka, to ƙarshensa ya zo. To ka sani komi na Allah ne. Komi na Allah ne. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Shi yasa Allah ya ce wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dhum ala ba'd. Lirrijali nasibun mimma iktasabu walil nisa'i nasibun mimma iktasabnu. Was'alullaha min fadlihi. Ku roki Allah falalansa. An ji wannan? Abu na biyu, asani al-yaqinu, yaqini al-manafi lishakki, wanda yake kawar da shakka. Ka samu yaqini a zuciyarka. Yaqini na iya sa ka taka inda ba a fita kuma kai ka fita. Wallahi mala, yaqini alaji yana sa ka taka inda ba a fita kuma kai ka taka ka fita. Saboda tsantsagwariyan imaninka da dogaronka ga Allah madaukakin sarki. Kana barin wajen sai a ce wani abu yanzu ya faru. Allah ne ya kare ka. Saboda ka shi yasa idan Allah ya zamo garkuwanka, to je kai huruminka kawai, Allah ya yarje maka. Amma kar ka nema a wajen kowa sai a wajen Allah. An ji wannan? Abu na uku, alqabulu, ya zama ka karɓi la ilaha illallah almanafi lirradd, wanda baka taba mai da ita. Ka yarda da la ilaha illallah ya, amma kana da kuɗi ne. Idan baka da kuɗi kuma, to dan yame yame, dan zalunci zalunci, dan cuta cuta za a taba. Sannan kuma wata kunu min ba'dihi qauman, akwai gyara a rayuwanka. Eh, zaka iya samun mutum yana sai da waya ne, dan tukumban waya ne ko dan tukumban mashin ko mota. Lokacin da akwai jari a hannunsa, a'a ba zai sayar maka da komai ba sai mai kyau. Daga ranar da aka ce Allah ya dan taba shi ya girgiza, to in ya samu wata ƴan rubabbewan waya zai sa a wannan a damƙa maka ita. Bayan kwana biyu sai ta fara mene? Sai ta fara baka matsala. Da an yi magana kuma sai zo ya ce maka ya dama 24 hours ne. Shikenan, ya daki hancinka, magana ya kare. To ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah akan wannan, musamman masu sayan kaya na hannu ɗin nan. Wallahi ku tsarkake hanyar kasuwancin ku, ku ji tsoron Allah, musamman ƴan kasuwan GSM, musamman masu mashina, musamman masu sai da motoci. Wallahi ka sani duk wanda ka zalunce shi ka dankara masa abin da ka san ba mai kyau ba ne, wallahi Allah zai tambaye ka. Kiyaye kanku. Saboda haka idan mutum ya yarda da la ilaha illallah, duk abin da zai dinga tunawa da Allah a kasuwan lokacin ka kana kallon Madrid ba za ka kashe lokacin ka. Yadu miƙa wuya almanafi littarki, wanda yake kora barin Allah. In ka miƙa wuya wa Allah, to komi ka bar wa Allah, ka ɗauka komi na Allah ne. Kar ka zata dan ka rabu da mai gidanka da ka talauci. A'a, ka dogara ga Allah. Taba imaninka, kai ƙoƙari ka yi jifa da shi, ka cire hasada. Manzo Allah ya faɗa, abu biyu ba sa haɗuwa a zuciyar mumini, hasada da imani ba sa haɗuwa. In kai mahasadi ne baka da imani, in baka da imani kuma to da hasada a jikinka. Shi yasa manzo Allah ya ce bi'irul, shi yasa kai masu iya magana suna cewa bi'irul hasid algabiyu sharibuhu, rijiyan mahasadi wawa kan sha ruwan cikin sa. Kullul adawa kad turja shafa'atuhu illa adawata man adaka fil hasadi. Idan baka da hasada, ka roki Allah madaukakin sarki ya dada cire maka ita. Wa min sharri hasidin idza hasada. Saboda haka in kana da imani, to da kai sanya ikhlasi, ba hasada a zuciyarka. Duk abin da zaka yi tsakaninka da Allah zaka yi. In Allah ya ba mu wani can ta bare da shi, shi da jarabawansa. In Allah ya hana ni, to ni ma ai Allah ba ya manta da ni ba ne, zai bani wata rana. An ji wannan? Wannan kenan. As-sadis, na shida, as-sidqu, kai gaskiya, almanafi lil kazibi, wanda yake kora ƙarya. Gaskiya a duk lamarinka, gaskiya a kasuwanci, gaskiya a harkan gona, gaskiya da iyalanka, gaskiya a masallaci, gaskiya a limanci, gaskiya a karantarwa, gaskiya a kaza, komi kai gaskiya. An ji wannan?